Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Amurka bata ci ribar komai ba a hare-haren da ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ƙasar. Ɗaliban makarantar sakandare 29 sun rasa rayukansu, sannan ɗaruruwa sun jakata sakamakon wata fashewa da ta auku lokacin rubuta jarabawa a birnin Bangi na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. 'Yan Nijar 13 sun rasa rayukansu sakamakon nitsewar jirgin ruwa na kwale-kwale a kogin Neja.
Dai waɗanda lamar ya faru gare su dai an dai kasa gawa huɗu, to akwai mutum uku da sun kasu da dai su da rai, su suna raye.
A Najeriya, yayin da rikicin cikin gida a jam'iyyar adawa ta PDP ke sake kamari, masana na gargaɗin cewa babu mamaki tarihi ya sake maimaita kansa.
Wannan zaɓen da in ba a isa ba za a sake yin kamar abin da aka yi a 2023, inda jam'iyyu guda huɗu wanda suke da ƙarfi ɗin rashin haɗa kai ya sa jam'iyyar APC ta zaɓen.
To shirin zai kai mu har Kamaru da Ghana, amma duka sai bayan Ahmad Kabo Idris ya gabatar da labaran duniya.
Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa Amurka bata tsinci komai ba daga harin da ta kai kan tashoshin nukiliyar ƙasar. Hukumomi a Iran sun ce harin da Washington ta kai bai yi wata illa ba sosai, face salanta na nuna tunƙaho. Sai dai bidiyonsa na farko Ayatollah Ali Khamenei bayan ƙarewar yaƙin ya ce batun bai wuce wasan kwaikwayo da shugaba Trump ke yi ba.
جمهوری اسلامی سیلی سختی.
Ayatollah kenan inda ya ƙara da cewa Amurka za ta zuzuta abin da ya faru kuma ba ta tsinci komai ba a cikin lamarin. Jagoran Iran ɗin ya ci gaba da kasancewa a ɓoye tun bayan da Isra'ila ta kai musu hari, tare da karɓe ikon sararin samaniyar ƙasar da kuma kashe kwamandojin soji da masana kimiyyar nukiliya. Ayatollah Ali Khamenei ya kuma ce idan aka ƙara kai musu hari a nan gaba, to ƙasashen za su yaba wa aya zaƙinta. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce ta samu gagarumar nasara a harin da ta kai kan tashoshin nukiliyar da ke Fordo a Iran. Shugaban hafsan sojin Amurka Janar Dan Ken ya ce ba zai ce komai ba da nasarar da suka samu, amma bama-baman da suka jefa sun sauka inda suke fata kamar yadda matuƙa jiragen yaƙin suka tabbatar. Sakataren tsaron Amurkan ya zargi kafofin yada labaran ƙasar da mayar da hankali kan bayanan sirri na farko wanda ya ci karo da bayanan sirrin da aka fitar kan ingancin harin da aka kai. Ya ce bayanan da hukumomin tsaro na CIA da DNA da kuma na hukumar sanya ido kan ayyukan nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi sun bayyana ƙwarin gwiwar su akan nasarar da aka samu wajen kai harin. Amma duk da haka Mr. Hegseth ya ce harin da aka kai ya bayar da dama kenan ta tattauna batun tsagaita wuta. Hukumomi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ɗalibai 29 ne suka mutu a yayin da wasu ɗaruruwa suka jikkata sakamakon wata fashewa da ta auku lokacin jarabawa a makarantar sakandaren ƙasar. Ministan lafiya na ƙasar ya ce galibinsu sun mutu ne nan take. Al'amarin ya faru ne a makarantar sakandaren gwamnati da ke Bangi, babban birnin ƙasar. Kimanin ɗalibai 5,000 ne suka tsira cikin firgici yayin da wata taransifoma ta bindiga, inda da dama daga ciki suka duro daga bene mai hawa ɗaya tare da karya ƙafafu, yayin da ake tattake wasu lokacin da suke gudun neman tsira. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Kenya sun ce akalla mutane 16 ne suka mutu yayin zanga-zangar da aka yi a ranar Laraba, kuma galibinsu sun mutu ne sakamakon harbin bindiga. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Kenya, Irungu Houghton, ya shaidawa BBC cewa akwai yiwuwar adadin ya ƙaru bayan samun waɗanda suka ji munanan raunuka. Ita ma hukumar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta ce sama da mutane 400 ne suka jikkata, ciki har da masu zanga-zangar da 'yan sanda da kuma 'yan jarida. Da dama daga cikin masu zanga-zangar matasa ne da suka kalubalanci yunkurin gwamnati na ƙara haraji a baya, inda suke neman a tabbatar da adalci da tsaro da kuma sauye-sauyen tattalin arziki.
Zanga-zangar na zuwa ne shekara ɗaya bayan wata gagarumar zanga-zanga da aka yi domin ƙalubalantar yunƙurin gwamnati na ƙara haraji. An rufe wani filin tashi da saukar jiragen sama da ke arewacin Japan a yau Alhamis bayan ɓullar wani karen dawa da ake kira bear a turance yana kiwo. Lamarin dai ya haifar da tilasta rufe filin jirgin saman, inda ma'aikata suka yi amfani da mota ta wajen ƙoƙarin korarsa kafin daga bisani ya sake dawowa. An dai kawo ƙwararrun mafarauta ɗauke da keji inda suka yi ƙoƙarin kama shi. Mahukuntan ƙasar sun ce mutane na gamuwa da karen dawa kenan a 'yan shekarun nan da dama a Japan, bisa dalilai na sauyin yanayi da ya shafi hanyoyin samun abincinsu. A watan Fabrairu ne gwamnatin Japan ta amince da ƙudurin da ya sa halewa mafarauta harbe karen dawa a yankunan da ke da cunkoson al'umma. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To sai rahotanni kuma kamar yadda watakil aka ji cikin labaran duniya. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Amurka bata ci ribar komai ba a hare-haren da ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ƙasar. Kafin wani lokaci jami'ai a gwamnatin Iran ɗin sun shaida cewa Amurka ta yi musu barna. Sai dai Ayatollah Khamenei a bidiyonsa na farko da ya fitar bayan kawo ƙarshen yakinsa da Isra'ila, ya ce babu wata riba da Amurka ta samu, kawai burga ce irin ta shugaba Trump. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Ba dai a taɓa ganin jagoran na addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ba tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari ƙasarsa, inda ta ƙwace ikon sararin samaniyar Iran da kashe manyan kwamandojin sojinta da ƙwararru kan makaman nukiliya. Kawo yanzu babu sahihin bayani kan barnar da aka yi wa sojin ƙasar, sai dai kuma munanan har-haren da aka kai wa sojoji da dakarun juyin juya hali na nuna yadda aka kassara ƙarfin sojinta. Ayatollah Ali Khamenei ya ce ƙasarsa za ta mai da zazzafan martani a hare-haren da za a kai wa Iran ɗin nan gaba. Ya kuma yi iƙirarin Isra'ila ta ji a jikinta a martanin da suka maida mata. Ayatollah Ali Khamenei mai shekaru 86 ka iya amfani da tsagaita wutar da aka cimma wajen fitowa daga inda yake ɓoye bayan shafe kusan makonni 2 a wani wuri da ba a bayyana ba. A ɓangare guda kuma, hukumar leƙen asiri ta CIA ta ce sabbin bayanan sirrin da suka samu sun nuna hare-haren da Amurka ta kai a baya-bayan nan sun lalata manyan cibiyoyin nukiliyar Iran. A ranar Asabar ne dai Amurka ta jefa babban makami mai ƙarfin da zai kutsa can ƙarƙashin ƙasa inda cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku suke. Daraktan CIA John Ratcliffe ya ƙarfafa ikirarin shugaba Trump na cewa an yi wa shirin Iran na kera makaman nukiliya kafar ungulu. A cikin wata sanarwa, Mr. Ratcliffe ya ce hukumar su na da sahihan bayanai da suka tabbatar da an lalata yawancin wuraren nukiliyar Iran, kuma za a iya ɗaukar shekaru da dama kafin su sake gina su.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi da wannan rahoton. To 'yan Nijar a nan kuma 13 ne suka rasa rayukansu sakamakon nitsewar jirgin ruwa na kwale-kwale a kogin Neja wanda ya iyaka tsakanin Nijar ɗin da Benin. 'Yan Nijar da dama na amfani da wannan hanya ta ruwa wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Sakamakon hawa kujerar naki da gwamnatin Nijar ɗin ta yi kan buɗe iyakokinta da ƙasar Benin kusan shekara 2 tun bayan juyin mulki, kuma wannan shine karo na farko, ko in ce wannan ba shi ba ne karo na farko da ake samun asarar rayuka da dukiyoyi ta wannan hanya. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Dai waɗanda lamarin ya faru gare su dai an dai kasa gawa huɗu, to akwai mutum uku da sun kasu da dai su da rai, su suna rayu.
Wani shaidun gani da ido kenan yana bayyana adadin gawakin da aka samu wajen ceton da aka yi. Kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yan ƙasar ta Nijar da ke yunkurin tsallaka kogi ya kife a kusa da garin Malanville kan iyakar Nijar kin da Benin. Mutane 13 ne suka mutu sakamakon nutsewar. Wani matafiyi ya ce jirgin su da wanda ya kife na gaba da baya, ya ce mutanen da suka rasa rayukansu abokanan tafiyarsa ne.
Cikin ruwan ɗin muna ciki, jirgi namu shi a gaba. Lalle wanga hatsari da an kai can muna tsinka. Muna tsinka muna cikin ruwa mu lokacin an kai shi. Lalle tahiya ta haɗo mu tare. Mota ɗaya mun ka shigo da suwa.
Yanzu mun ka saka nan ga wurin hito na an kai bambanci kowa da jiragen su.
Wannan kifewar jirgin ba bakon lamari ba ne a gaɓar ruwan da ta raba ƙasashen Nijar da Benin, makwabta biyu da ke zaman doya da manja. A watan Fabrairun 2024 ne ƙasar Benin ta sake buɗe kan iyakarta da Nijar wadda aka rufe bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Sai dai har zuwa yau Nijar ta ci gaba da rufe tata iyakar, inda har yanzu kwantinoni ke toshe da gadar da ta haɗa makwabtan biyu. Domin kaucewa rufe iyakokin, fasinjoji da kayayyaki na tsallaka kogin na Nija ta kwale-kwale daga Malanville na ƙasar Benin, lamarin da ke sa rayukan al'ummomi cikin haɗari, inda ko a watan Afrilun da ya gabata wani kwale-kwalen ɗauke da 'yan mata da yawa ya kife yayin da yake ƙoƙarin ƙetare ruwan. Ta haka kuma lokaci zuwa lokaci ana samun rahotanni kan nutsewar kwale-kwalen ɗauke da mutane, abinci da kuma ababen hawa. Tsawaita lokacin rufe iyakokin ya haifar da matsaloli da dama ga rayuwar yau da kullum ta al'ummomin ƙasashen biyu, tare da yin babbar illa ga tattalin arziki da zamantakewa ga ƙasashen. Waɗannan sakamako sun haɗa da taɓarɓarewar kasuwanci, asarar kuɗi, wahalhalu da jama'a ke fuskanta da ƙara da jijiyoyin wuya tsakanin ƙasashen biyu. Babban dalilin da aka bayar na ci gaba da rufe iyakokin a ɓangaren Nijar shine na tsaro. Hukumomin jamhuriyar Nijar na zargin ƙasar Benin da ba da izinin shigar da sojojin ƙasashen waje masu adawa da ita, kuma hakan na iya kawo barazana ga zaman lafiyar Nijar kin. Har ila yau shugabannin Nijar na zargin ƙasar Benin da taka rawar gani wajen nuna kyama ga Nijar, musamman a yankunan Parc de Double da kuma sashen Albori. Da haka kuma suka kafa kafa kan cewa akwai wani sansanin sojan Faransa a Kandi da kuma aikin soja a Parc de W da nufin kitsawa Nijar kin makarkashiya. Zarge-zargen da ƙasar ta Benin ta musanta.
A gaida Cimai Yusufu da wannan rahoton. To a Najeriya batu ne da ya shafi zaɓe, inda hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta tsayar da ranar da za a gudanar da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar tarayya da jihohi wanda za a gudanar a jihohin ƙasar 12. Galibi kujerun sun kasance na ko 'yan majalisar sun rasa rayukansu ne ko kuma sun bar kujerunsu saboda wasu dalilai. A cikin watan Agusta wannan shekara ake sa ran gudanar da zaɓukan, kamar yadda mai magana da 'yan hukumar zaɓe ta INEC ɗin Zainab Aminu ta shaida man.
Kamar yadda muka sani, tun bayan an rantsar da kamar mu ce sabuwar majalisa a shekara ta 2023, majalisan dattawa da wakilai da ma na jihohin, an ɗan samu kamar mu ce gibi, ko kuma mu ce akwai wasu mazaɓu waɗanda suka rasa wakilansu ko kuma sanatocinsu bisa dalilai daban-daban, ko mutuwa ko kuma ajiye wannan mukamin ko kuma ajiye mukamin don a nemi mukami na gaba. To shine hukumar zaɓe ta saka ranar 16 ga watan Agusta a kan ranar da za ta gudanar da waɗannan zaɓukan.
Kamar ko kuna da adadin yawan inda za a gudanar da wannan zaɓe?
Eh, wannan zaɓen za a yi su ne a mazaɓu 16 wanda yake cikin jihohi guda 12. Akwai sanatoci guda biyu, wato majalisan dattawa guda biyu, akwai majalisan wakilai guda biyar, akwai kuma majalisan dokoki na jiha su kuma guda tara.
Rana ɗaya za a yi zaɓukan kenan. Ko za ki iya kira mana jihohi?
Kaɗan daga cikinsu akwai jihar Edo, akwai Adamawa, akwai Taraba, akwai Kano, akwai Kaduna. Jihohin dai suna nan jihohi 12.
To kamar waɗanne irin shirye-shirye kuka yi zuwa yanzu domin tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe ba tare da ƙalubale ba?
Hukumar zaɓe ta fitar da ɗan jadawali. Kamar da muka sani, wannan shi zaɓe ne kamar mu ce na maye gurbi, so ba zaɓe ba ne na gama gari wanda ake ɗaukar lokaci sosai gurin gudanar da shi. Saboda haka an saka ranar 17 zuwa 21 ga watan Yuli na ranar da za a gudanar da zaɓukan fidda gwani na wannan zaɓe da za a yi. Sai kuma akwai shafinmu wanda aka tanadar domin ɗaura sunayen waɗanda suka lashe wannan zaɓe na cikin gida ɗin, shi kuma za a buɗe shi ranar 22 zuwa 26 ga shi dai wata na Yuli ɗin, saboda bayan an gama zaɓen fidda gwani waɗanda suka lashe sai a aike sunayensu a wannan shafin namu. Hakanan kuma an sa masa ranar 2 ga watan Agusta zuwa ranar 14 a kan ranar da za su gudanar da yaƙin neman zaɓe, sai kuma zaɓe ranar 16 ga watan Agusta.
Kamar kun ɗau wani mataki domin tabbatar da cewa kamar kun gudanar da zaɓen da wannan na'urar taku ba tare da ta tura sakamako ba tare da wasu matsaloli ba?
Kamar yadda kullum muke faɗi, duk wani fasaha na zamani da ya zo dama yana zuwa da ɗan matsaloli, kuma idan aka ci gaba da amfani da shi ake gane matsalolin ake kuma magance su. Bayan zaɓen shekara ta 2023, hukumar zaɓe ta taro na musamman, ta kira waɗanda suke da hannu a cikin harka na zaɓe, an tattauna waɗannan matsaloli da aka fuskanta kuma an samu hanyoyin magance su. So ana sa ran insha Allah rabi ko dai ba a ɗauke matsalar gaba ɗaya ba, za dai a ga ci gaba wato na sauƙin waɗannan matsaloli da muke samu ɗin.
Zainab Aminu kenan mai magana da yawon hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari shirin ya yada zango a Jamhuriyar Kamaru, inda kakakin jam'iyyar FSNC Issa Tchiroma Bakary ya bayyana kanshi a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban wannan shekara. Tsohon minista a gwamnatin Biya ya bayyana haka ne a cikin wata doguwar wasiƙa da ya rubuta zuwa ga 'yan Kamaru mai shafi 24. Issa Tchiroma Bakary ya aike wasiƙar ne daga birnin Garwa kwana ɗaya da yin murabus daga mukaminsa na minista. Ga rahoton Muhammad Babalala daga birnin Yawunde.
Har a yanzu dai kakakin jam'iyyar FSNC Issa Tchiroma Bakary bai ɓare dumbaran bakin shi ya yi wani bayani ba dangane da tsayawan shi takara a zaɓen shugaban ƙasa na bana, har ila yau kuma da batun murabus da yi daga gwamnatin Biya bayan ya ɗebi shekaru da dama yana riƙe da mukamin kakakin gwamnatin. Kawai dai ya rubuta doguwar wasiƙa wadda ya aika wa al'ummar Kamaru mai shafi 24, yana zayyana abubuwa da dama waɗanda a ganin shi suka hana ruwa gudu a cikin gwamnati. Sa'an nan kuma yana cewa lokaci ya yi da gwamnatin da ke kan karagar mulki ta sauka cikin mutunci, canji ba barazana ba ce, buƙata ce ta ƙasa. Shi ɗan takarar shugaban ƙasa ne a zaɓen shekara ta 2025, saboda haka ko me jama'a suke gani dangane da wannan furucin na tsohon minista Issa Tchiroma Bakary?
S'il a démissionné de son poste, il a ses raisons. Déjà,
Ya ce har idan ya tabbata ya yi murabus daga muƙamin shi, yana da hujjoji dangane da haka, saboda shi ba matashi ba ne, tsohon jami'in gwamnati ne, sa'an nan kuma ɗan siyasa.
Avec tout ce qui se passe, avec la gouvernance, il devait démissionner.
Ya ce dangane da yadda abubuwa suke gudanawa, ya yi daidai da a ce ya yi murabus, saboda haka yankin arewaci yake tafa mishi, a hakan kuma suke jiran sauran masu bayyana matsayinsu.
C'est pas une surprise, hein, compte tenu du caractère versatile de l'homme.
Ya ce wannan ba wani abin mamaki ba ne, ganin yadda halin mutum yake, wato mai sauya ra'ayi, abu ne kuma da kusan kowa yake jira, sakamakon bayanan da ya yi a baya-bayan nan. Bayan caccakar gwamnati kuma, Issa Tchiroma Bakary ya gabatar da hangen nesan da yake yi wa Kamaru nan gaba da kuma dalilan da yasa zai tsaya takara a shugabancin ƙasa. A taƙaice dai yana buƙatar ganin sabuwar Kamaru da za ta dawo da ƙarfinta a tsakanin ƙasashen duniya. Yana son ganin ƙasar Kamarun da za ta ba wa 'ya'yanta kariya kuma ta haɗa kansu a maimakon a ce ta farraƙa su. Dalilan da suka sa kenan ya yanke shawarar tsayawa takara domin miƙar da Kamaru ta tsaya daram. Baya ga haka kuma zai maido wa waɗanda suke yanke wa Kamaru ƙauna tabbacin sake yarda da ita, cikamakin haka kuma ya zama mai magana da yawun waɗanda ba taɓa jin muryoyinsu ba. Tun shekara 43 na mulkin shugaban ƙasa Paul Biya, ministoci huɗu kenan da suke cikin gwamnatin shi suka yi murabus, inda Garga Hamman Aji shine ya share fage, sa'an nan kuma Titus Edzoa, sai kuma Maurice Kamto da ya biye mishi baya, Issa Tchiroma Bakary kuma ya bi takunsu. Ana sa ran cewa kuma Bello Buba Mai Gari shi ma zai shiga layi zuwa ranar Litini bayan babban taron jam'iyyar shi da zai shugabanta daga jibi Asabar. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To har wa yau kan batun siyasa amma a Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP na ƙara fuskantar rikicin cikin gida, inda dambarwar ta yi kamari a jiya daidai lokacin da wasu mambobin kwamitin amintattun jam'iyyar na ƙasa suka sa kafa suka yi fatali da matakin da shugaban jam'iyyar na riƙo ambasada Umar Damagum ya ɗauka na sake mayar da Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da shi ma ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar da aka daɗe ana takaddama da shi, wato ministan birnin tarayyar ƙasar Abuja Nyesom Wike, ya fito yana ƙalubalantar wannan mataki na Damagum. Kan wannan batu ne Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da Dr. Kole Shettima, shugaban ƙungiyar Makatha, gidauniyar Makatha a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya masa.
Zan ce da wannan abin ba za ta yi wa tasiri a ƙasanmu ba, domin kuwa ita demokradiyya ya kamata ya zamanto cewa akwai jam'iyyu da yawa, kuma jam'iyyu ɗin akwai wanda suke da ƙarfi wanda za su iya shiga zaɓe har mai zamanto cewa in Allah ya ba su sa'a za su iya su ci zaɓen. Amma yadda muke gani ɗin yanzu haka, kamar ita jam'iyyar PDP har ma da su ma SDP, ita ma cikin kwanan an zo an kori shugabansa, a nan NNPP, a nan musamman ma a Kano ana ta rikice-rikice da yawa haka, ita ma Labour Party suna nan suna rikicinsu da sauransu haka. Yana nuna cewa wannan zaɓen da in ba a sa'a ba za a sake yin kamar abin da aka yi a 2023, inda jam'iyyu guda huɗu wanda suke da ƙarfi ɗin, jam'iyyar guda ɗaya ita ce APC, amma idan aka duba jam'iyyu guda uku wanda suka yi saura wanda suka yi tasiri ɗin, da ita PDP da Labour Party da kuma NPP, amma rashin haɗa kai ya sa jam'iyyar APC ta ci zaɓen.
To wani na ganin cewa ba ma a lokacin zaɓe ba, kamar ko a harkar tafiyar da mulki, rikice-rikicen jam'iyyun nan yana yin tarnaƙi ko kuma yana gazawa wajen ganin cewa an samu mulki mai kyau a tsari irin na demokradiyya.
Eh to wannan ma tana da nata masifa ɗin, domin kuwa maimakon a duba shin mene wani irin ka'ida ne ya kawo wannan jam'iyyun suka samu mulki, wani irin manufa ce wanda ya sa mutane suka zaɓe su, sai ga cewa abin kuma zai zama tun faɗa ne tsakanin mutane wanda suke jam'iyya ɗin. Kaga wannan na ɗaya dai zai sa mutane ba za su zauna su yi tunani tare su yi tunanin abin da ya fi wa ƙasansu ba. Zai zama cewa kowa yana ƙoƙarin ya ga shi ne zai fi samun nasara akan wani. To kaga tsarin mulkin da ake so a yi ɗin ma za ga cewa ba za a samu a yi abin da ake so ɗin ba.
Amma kana ganin cewa misali waɗannan jam'iyyu za su iya magance matsalolinsu na rikicin cikin gida, ganin cewa ɗan lokacin da ya rage a ce sun iya shirya ma zaɓe mai zuwa ta yadda za su kara da jam'iyya mai mulki?
A gaskiya nake ga cewa yadda ake tafiyar nan zai yi wuya, domin kuwa yanzu ma mun san cewa na ɗaya dai mun san cewa akwai wajen jam'iyyu 100 suna neman su rajista. In ba sa ba watakila ma mutanen da suke wannan jam'iyyu ɗin nan na yan adawa ne, watakila masu ma suke ƙoƙarin su samu kuma su sake sababbin jam'iyyu haka. Kuma abin da muka gani a tarihi shine kafin jam'iyyu su haɗa kansu su yi zamantun cewa su yi wani tasiri a zaɓe, kana neman kamar shekara 2 haka kuma fiye da haka.
Wasu da yawa hatta jam'iyyun na adawa suna zargin gwamnati ko kuma jam'iyya mai mulki da hannu a irin rikice-rikicen da suke fama da shi. Shin ya kake kallon lamarin?
To, ni nake ganin cewa ko ni ne nake jam'iyyar da take mulki din, ai zan so in yi haka din. Zan yi ƙoƙarin in ga cewa wanda 'yan adawa na din ba zan bar su zama can cewa suna tare ba, domin idan suna tare din watakila za su zo su yaƙe ni kuma su karɓi mulki din. Kowa sai ya tunanin menene zai yi wa Najeriya, in ba dai an yi tunanin cewa menene za mu yi wanda za mu yi wa don Najeriya ba. Amma idan wai ni na isa in zama shugaban ƙasa ko kuma na isa in zama gwamna, to idan wannan ne to zai zama cewa mutane ba za su iya su ɗauki shawara wanda zai yi wa amfani a ƙasa ba.
Dr. Kole Shettima kenan, shugaban ƙungiyar ko in ce gidauniyar Makatha a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake samun dawowar kashe-kashe masu alaƙa da ƙabilanci da addini a wasu jihohin ƙasar.
Ya za a ce da ce kawai don mutane suna tafiya sai sun bi garinka sai ka fita a kashe su a kona motansu? Ba mu da hukuma ne? In kai ma za ka yi tafiya an ji an kashe ka, haka za a ci gaba da mun zama dabbobi kenan.
A baya-bayan an samu faruwar hakan a jihohin Benue, Plateau, Edo da dai sauransu.
Da irin wani hali da aka yi na rashin hankali da rashin tunani wanda al'ummanmu na jihar Kaduna suka tashi daga gida domin za su tafi jihar Plateau. Wayannan mutane na Mangu suka taso suka faɗa musu.
Shin ya girma matsalar take a yankunan ku? Sannan me ke dawo da waɗannan hare-hare? Ina kuma mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin da zamu kawo muku a maraicen gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk ko ta shafukanmu na sada zumunta idan kuka lalibi BBC Hausa kenan. Alƙalman fararen hula da suka mutu a zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Kenya sun kai 16, kuma kusan dukkaninsu harbin bindiga ne ajalinsu. Ƙungiyar Amnesty International ta tabbatar da alƙalman yayin da ake ci gaba da kasancewa cikin yanayi na tashin hankali biyu bayan zanga-zangar da aka gudanar a jiya Talata. Ga fasarar rahoton Akisa Wandera daga Nairobi.
Babban daraktan Amnesty International, Irungu Houghton, ya shaida BBC an tantance waɗanda suka mutu ne da haɗin gwiwar Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Kenya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam masu zaman kansu. Ya yi gargaɗin adadin ka iya fin haka sakamakon akwai mutane da dama da suka ji mummunan rauni. Zanga-zangar da aka fara cikin lumana domin tunawa da cika shekara ɗaya da 'yan Kenya suka gudanar da irinta kan shirin gwamnati na ƙara kuɗin haraji ta rikide tashin hankali a birane kamar Nairobi. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da feshin ruwa kan masu zanga-zangar, a wasu wuraren kuma sun yi harbin bindiga. Masu zanga-zangar sun yi ƙoƙarin kutsa gine-ginen gwamnati, ciki har da ginin Majalisar Dokokin Kenya da fadar shugaban ƙasa, lamarin da ya sanya aka rufe hanyoyi da dama da kuma taho gama tsakanin jami'an tsaro da masu boran. A wasu lokutan 'yan sandan na komawa baya idan masu boran suka nemi fin ƙarfinsu. Yawancinsu dai matasa ne na ƙungiyar nan ta Gen Z Movement da suke kiran a ɗauki mataki kan cin zarafin da 'yan sanda ke yi da kiran sauyi a tattalin arzikin ƙasar.
Badriyya Tijjani Kalarawi kenan da fassarar wannan rahoton. To babbar mai shigar da ko mu ce mai shari'a ta ƙasar Ghana, Gertrude Torkornoo, ta bayyana matakin da aka ɗauka na tsige ta a matsayin abin da ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar kuma yana cike da kurakurai. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Babbar mai shari'a ta ƙasar Ghana da aka dakatar, Gertrude Torkornoo, ta ce idan ta ajiye muƙaminta a cikin wannan irin yanayi, to kenan ta amince da tsarin da aka bi wajen cire ta daga muƙaminta, wanda wani abu ne da ya saba wa ka'ida kuma abu ne da ba za ta lamunta da shi ba. A wani taron manema labarai da ta kira a birnin Accra na ƙasar Ghana, Madam Gertrude ta jaddada muhimmancin ƙalubalantar tsarin cire ta domin toshe duk wata kafa da za ta ba da damar korar alkalai da sauran jami'an gwamnati da kundin tsarin mulki ya ba su kariya, wanda wani abu ne da ta yi amanar cewa zai iya yin barazana ga 'yancin ɓangaren shari'ar ƙasar. Ta kuma yi Allah wadai da tsarin da aka yi amfani da shi wajen gudanar da bincike akan yadda take gudanar da aikinta, inda ta bayyana cewa akwai rashin gaskiya a cikin al'amarin, kuma ta yi zargin cewa yadda ake gudanar da shari'ar a wani yanki na tsaro ya nuna cewa ana son a tsoratar da ita ne tare da tayar mata da hankali. Babban mai shari'a Torkornoo ta kuma bayyana tuhumar da ake mata a matsayin maganar da bata da tushe, kuma akwai siyasa a tsarin da ake bi domin cire ta daga muƙaminta. Sai dai a ɗayan ɓangaren gwamnatin ƙasar ta mai da martani, inda mai magana da yawun gwamnati Felix Ofosu Kwakye ya bayyana cewa shugaban ƙasar da kwamitin da aka ɗora wa alhakin gudanar da bincike kan zargin sun yi aikinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Shugaba John Mahama ya dakatar da mai shari'a Gertrude Torkornoo ne daga muƙaminta bayan wasu ƙorafe-ƙorafe uku da aka gabatar a kanta, duk da cewa ba a bayyana abubuwan da ƙorafe-ƙorafen suka kunsa a gaban bainar jama'a ba. Sai dai bayan haka ne shugaba Mahama ya kafa wani kwamitin da ya ƙunshi mambobi biyar wanda tuni ya soma gudanar da bincike kan zarge-zargen. Kwamitin ya kuma gayyaci babban mai shari'ar ƙasar akan ta zo ta kare kanta bayan ta mai da martani a rubuce akan zargin.
Sai dai babbar jam'iyyar hamayya ta New Patriotic Party ta bayyana dakatarwar da aka yi wa babban mai shari'ar ƙasar a matsayin bita da kullin siyasa. Tsohon shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ne ya naɗa Gertrude Torkornoo a matsayin babban mai shari'ar ƙasar a watan Afrilun shekarar 2023, kuma ita ce mace ta uku da za ta riƙe wannan mukami a ƙasar ta Ghana. Jam'iyya mai mulki ta National Democratic Congress wato NDC a lokacin da take hamayya ta sha zarginta da goyon bayan wani ɓangare a manyan ƙararrakin siyasa, sai dai zargi ne da ta musanta.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton, kuma ita ce ta shirya wannan shiri. A gaida Daniel Ochaidi Sadani da ko Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shirye na gaba, a huta lafiya.